Magana akan mita 21 da 25 da kuma mita 31 ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji ana sa ran sama da 'yan Zimbabwe miliyan 6 ne za su kaɗa ƙuri'ar zaɓen shugaban ƙasa a yau. An garzaya da tsohon Firaministan Thailand da aka yanke wa zaman kaso a jiya zuwa asibiti. A ƙoƙarin rage wa 'yan Najeriya raɗaɗin cire tallafin mai, gwamnatin ƙasar ta shirya domin inganta ƙera motoci masu aiki da lantarki da kuma gas.
Mana na ana yunkurin taimaka ma wasu kamfuna su ma su fara yin irin wannan motocin.
A to cikin shi wannan tsarin yanzu cewa a dakatar da shigowa da motocin da ba su aiki da lantarki nan shekara 7.
Har wa yau a Najeriya, jam'iyyar Labour ta musanta raɗe-raɗin haɗewa da jam'iyyun adawa na PDP da NNPP.
Gaskiyar magana shine a yanzu dai kan babu wannan magana a kan tebur. Inda akwai wannan maganganun, za mu fito mu shaida 'yan Najeriya. Amma kasan siyasa ba ɓoye take ba.
To shirin ya ƙunshi waɗannan da ma wasu sauran rahotannin, har ma za mu je ga batun ware da warewar da wato ƙungiyar tarayyar Afirka ta yi wa ƙasar jamhuriyar Nijar saboda juyin mulki, amma za mu fara da labaran duniya. Al'ummar Zimbabwe sun fita rumfunan zaɓen sabon shugaban ƙasa da 'yan majalisu, inda shugaba Emmerson Mnangagwa da jam'iyyar ta ZANU PF ke fatan su ci gaba da riƙe madafun ikon ƙasar. Fafatawar dai za ta fi zafi ne tsakanin jam'iyya mai mulki da babbar jam'iyyar adawa ta CCC da Nelson Chamisa ke mata takara.
Up to 6.5 million Zimbabweans are expected to cast their vote.
Wakilar BBC ta ce sama da 'yan Zimbabwe miliyan 6.500 ne ake sa ran za su kaɗa ƙuri'ar. Hukumar zaɓe dai ta ce ba za ta mara wani ɓangare baya ba, ta kuma sha alwashin ingantaccen zaɓe. A farkon makon nan ne dai Mr. Chamisa ya shaida BBC cewa yana da ƙwarin gwiwar ƙarshen jam'iyyar ZANU PF wato ya zo ƙarshe bayan shafe sama da shekaru 40 tana murza zaranta a ƙasar. An maida tsohon firaministan Thailand Thaksin Shinawatra zuwa babban asibitin ƙasar, wanda aka ɗaure a gidan kaso jim kaɗan bayan komawa ƙasar daga gudun hijirar shekaru 15 da ya yi. Hukumomin gidan yarin dai sun ce tsohon firaministan mai shekaru 74 yana fama da matsananciyar rashin lafiya wadda ta haɗa da ciwon zuciya da kuma matsalar huhu.
It was the prison sentences hanging over him which prevented Thaksin Shinawatra from
Wakilin BBC ya ce shekaru 15 kenan da Thaksin Shinawatra ke tserewa hukuncin da aka yanke masa a lokacin da yake tsare, wato a lokacin da baya ƙasar. Ana dai kallon hukuncin da aka yanke masa wani shiryayyar wato yarjejeniya, musamman ma dai ganin wanda sarkin Thailand ya tsaida a matsayin firaminista na hannun damar Mr. Thaksin ɗin ne. Hankula sun fara kwanciya a Pakistan bayan ceto mutanen nan takwas da motar da suke ciki mai aiki da lantarki lokacin da take tafiya tsakiyar tsaunin ƙasar ta lalace. Yawancinsu dai yara ne 'yan makaranta, kuma inda hankula a Pakistan ɗin suka tashi lokacin da labarin motar da ke tafiya a kan waya tana reto a ɗaruruwan kilomita zuwa ƙasa. Sahib Khan ɗaya ne daga cikin masu aikin ceton.
سهار موږ به 9 بجې راغلي دې ځای ته، 7 بجې دا واقعه شوې ده.
The incident happened around 7 o'clock in the morning.
Ya ce lamarin ya faru ne da ƙarfe 7 na safiya, kuma mun isa wurin tare da jirgi mai saukar ungulu, amma kuma sai da maraice aka ba mu damar kuɓutar da yaran, amma cikin ikon ya Allah mun kuɓutar da su. Yaran da yana kan hanyar su ne ta zuwa makaranta. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ma'aikatar tsaro a Rasha ta ce sojojinta sun kakkaɓo jirage marasa matuƙa da Ukraine ta kai mata hari da su. Ma'aikatar ta ce dakarunsu na sama sun yi nasarar wato gama da jiragen samfurin UAV da suka tunkari birnin Moscow. Biyu daga ciki dai an tarwatsa su ne a Moshek, bayan kuma ɗayan an kai shi a Khimki. Akwai kuma wanda ya faɗa kan katafaren ginin cibiyar kasuwanci da ke Moscow. Dama dai kwanaki 2 da suka gabata, hukumomin sun dakatar da tashi da saukar jiragen sama a filin jirgin Moscow saboda dalilai na tsaro, bayan wasu jirage marasa matuƙa sun afka kusa da wurin.
Masana kimiyya sun ce kashi 50 cikin 100 na gobarar dajin da ake fama da ita a yammacin yankin Quebec na ƙasar Canada a farkon wannan shekarar ta wato ya ta'azzara ne sakamakon sauyin yanayi. Binciken da Cibiyar Kula da Yanayi ta Duniya ta fitar ya nuna amfani da hayaki mai gurɓata muhalli da ke ƙara munana sauyin yanayin na ƙaruwa a wannan lokacin. Yankin Quebec ɗin da ya fuskanci gobarar daji mafi muni a tarihi daga watan Mayu da Yuni, daidai lokacin da Canada ta fuskanci matsanancin zafi. Ɗaya daga cikin jagororin binciken ya ce za a ci gaba da ganin wannan lamari matuƙar ba a ɗauki mataki ba, tunda a haka ma sama da eka miliyan 15 gobarar ta ƙone ƙurmus a wannan lokacin. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma Dalla, sai kuma rahotanni inda za mu faro daga Zimbabwe. 'Yan ƙasar Zimbabwe ɗin sun fita domin kaɗa ƙuri'ar zaɓen sabon shugaban ƙasa da 'yan majalisar dokoki da kansiloli a zaɓen da tsadar rayuwa ke kan gaba a jerin matsalolin da ake nunawa damuwa a ƙasar. Zade a fafata ne tsakanin shugaba Emmerson Mnangagwa mai shekaru 80 da kuma shugaban jam'iyyar 'yan hamayya mai shekaru 45 Nelson Chamisa. Mr. Mnangagwa ya lashe zaɓen da aka gudanar a shekarar 2018 mai cike da takaddama bayan da kotun tsarin mulkin ƙasar ta yi watsi da karar da Mr. Chamisa ya shigar wanda yake kalubalantar zaɓen. Ga fasarar rahoton wakilar BBC Shingai Nyoka daga Harare.
A ranar jajiberin babban zaɓen, jami'an hukumar zaɓe sun kammala duk wani abin da ya kamata da ya shafi zaɓen, inda sun kafa rumfunan zaɓe tare da cire hotunan yaƙin neman zaɓe da aka saka ko aka manna a kusa da rumfunan zaɓen. 'Yan Zimbabwe miliyan 6.5 ne ake sa ran za su kaɗa kuri'a a wannan zaɓe. Hukumar zaɓen ƙasar ta jaddada matsayinta a matsayin hukuma mai cin gashin kanta, kuma ta yi ikirarin gudanar da zaɓe mai sahihanci. Haka kuma an baza jami'an 'yan sanda a ɗaukacin ƙasar. Shugaban 'yan sanda na ƙasar Zimbabwe Godwin Matanga ya ce jami'an gidan yari za su taimaka musu domin ganin zaɓen ya gudana cikin kwanciyar hankali da lumana. Ya ce baya ga hargitsin da aka samu a wasu wurare kalilan gabanin zaɓen, komai ya riƙa tafiya yadda ya kamata. Sai dai 'yan hamayya sun ce an hana magoya bayan su gudanar da yaƙin neman zaɓe yadda ya kamata. Su ma ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun yi zargin cewa an riƙa tursasawa magoya bayan 'yan hamayya gabanin zaɓen. Abubuwa da masu kaɗa kuri'a za su fi ba fifiko a wannan zaɓe sun haɗa da hauhawar farashin kayayyaki da faɗuwar darajar kuɗin ƙasar.
A gaida Raliya Zubairu da fassarar rahoton Shingai Nyoka. To daga zaɓe a Zimbabwe sai kuma batun siyasa a Najeriya, inda jam'iyyar Labour a ƙasar ta musanta cewa tana tattauna da takwarorinta na NNPP da kuma PDP da niyyar yin haɗaka. Mai magana da yawun jam'iyyar na ƙasa Dr. Tanko Yunusa ya ce a iya abin da suka sani akwai tattaunawa ta fahimta da ake yi tsakanin ɗan takararsu da na NNPP da kuma PDP, wanda kuma ba shi da wata alaƙa da batun samar da jam'iyyar haɗaka. Ga dai ƙarin bayanin da yawa Khalifa Shehu Dokaji.
To alhamdulillah dai na san ta yau dama can da daɗewa mutane da yawa 'yan Najeriya suna so a samu wannan haɗin kai domin za a kada wannan jam'iyya da take ragaman mulki, tunanin su ya daidai, amma gaskiyar magana shine a yanzu dai kan babu wannan magana akan kujera ko akan tebur ganin.
Kana nufin cewa babu wani tattaunawa da ake yi?
Tsakanin da Allah, inda akwai wannan maganganun da ake tunanin zai iya wanzuwa, za mu fito mu shaida 'yan Najeriya. Amma kasan siyasa ba ɓoye take ba. Duk wani maganganu da muke yi muna magana da juna ƙwarai da gaske. Amma ba wai a ɓangaren cewar wata ko za a yi haɗaka ba.
Yanzu ka akan wane mataki kuke takamaimai?
Na san ita jam'iyyar Labour tun ma'aikata ne fa, ita ASUU, Trade Union, Congress, PENGASSAN, duk gaba ɗaya suna suke da jam'iyyar nan. Abin da muke jira shine idan ita kotun zaɓe da aka yi ta fito ta ba da martani, to za mu iya sanin abubuwan da ya kamata mu yi. Mun magana za mu yi juna, mun san wa za mu tunkara, wa za mu magana da shi don mu samu mu cimma burinmu. Amma a yanzu ka iya sani na tsakani da Allah babu wannan magana a ƙasa.
To kenan na fahimce ka dai ana tattaunawa ta a haɗa kai don a ga me zai faru a harkar shari'a kenan, sannan za ku yanke mataki kenan?
Kwarai da gaske, wannan haka take.
Ko zafin faduwar da kuka yi a zaɓen ne yasa kuke tattaunawa ku samarwa kanku mafita, shi sa kuke wannan tattaunawar a yanzu?
A'a, ai ka san akwai abu da ya taso. Idan a ce an yi mana adalci akan zaɓen, an yi fito da an yi abubuwan da ya kamata a yi a maganar zaɓen, to ina tabbatar maka ba za ga wayannan jita-jitan da ake fitowa ba. Rashin cewar ba a yi adalci ba ne akan yanayin inda ya zaɓen shi ne zaka ce shi yasa muke wayannan batun da muke wa junan mu magana. Domin menene? Idan aka ce maka za mu tafi Kano misali, dole ne sai dai ku taka da kafa kila, ko ku shiga mota, ko ku kuma jirgi, ko kuma jirgin sama. To shi ake kurum sai aka ganka kurum a Kano, baka shiga mota ba, baka taka da kafa ba, baka shiga jirgin sama ba, kurum sai aka ganka a Kano. Ta ku akwai tambaya.
Idan har akwai ƙofa ta ku zo ku haɗu ɗin a zauna a ce za ku dunkule waje ɗayan, za ku amince ku jam'iyyar Labour ku dunkule a tafi da ku gaba ɗaya?
Idan dai mu aka goya wa baya, me zai hana mu? Domin mene? Waye baya son wanda yake so ya goya mai baya? Za mu karɓa mana, insha Allah za mu karɓa ragaman mulkin PDP.
To idan kuma ba amince ba fa, kenan ba za ku bi ba?
A'a, to ai tabbas ma akan gaba muke ai. In ma za a haɗaka mu za a sa a gaba. So idan ma aka ce ba mu ba ne, za mu duba mu gani yaya aka yi abun mu ya cancanta cewar kila ba mu ba ne, sannan mu san abubuwan da za mu yi idan ya kasance haka.
Mai magana da yawun jam'iyyar Labour na ƙasa kenan, Dr. Tanko Yunusa. To a cikin shirinmu na hantsi za mu ji dalilin da ya sa wani ɗan Najeriya mai fafutukar ganin ingantuwar dimokuraɗiyya ya miƙa wata buƙata ga shugabannin majalisun ƙasar da ya shafi gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a matakin jihohi.
Abin da muka mika, mun nemi abubuwa kusan guda biyu da muke son suke da buƙatar gaggawa cewar majalisa ta ɗau mataki a kai. Na ɗaya, mun faɗa cewar muna da buƙatar a rushe hukumomin zaɓe na jihohi, ba su da amfani. Sannan ita INEC ta ƙasa ya zamana ita ce za ta ringa yin zaɓe na ƙananan hukumomi a duka Najeriya.
To za ku iya kama mu akan mita 21 da 25 da kuma mita 31. To rahotanni daga yankin tafkin Chadi na cewa 'yan kwanakin nan ana ta samun karuwar 'yan Boko Haram da ke miƙa wuya tare kuma da mayakansu da iyalansu da kuma makamai ga rundunar haɗin gwiwar ƙasashen da ke maƙwabtaka da tafkin na Chadi. Sakamakon matsin lambar da rundunar ke ta yi kan 'yan bindigan da kuma ƙarancin kayan masarufi, kamar da yadda za ku ji a cikin rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Mai magana da yawun rundunar haɗin gwiwa ta ƙasashe huɗu da ke maƙwabtaka da tafkin Chadin, Laftanar Kanar Abubakar Abdullahi, ya shaida wa BBC cewa rundunar tasu tana ci gaba da samun nasara a yaƙin da take da 'yan Boko Haram, kuma ta ci lagonsu har ma suna ta miƙa wuya ga rundunar.
Yawan wayanda suke miƙa wuya ya ƙaru sosai a wayannan 'yan kwanaki, inda a ranar 14 ga watan Agusta na wannan shekara a garin Cross Kauwa da ƙaramar hukumar Kuka da ke jihar Borno, kwamandoji biyu da mayaka guda tara sun miƙa wuya tare da iyalinsu da suka ƙunshi mata da yara guda 21, suka miƙa makamai AK-47 guda shida, bindiga ƙirar FN guda ɗaya da kuma magazin guda 20 da alburusai da suka kusan 200. Sannan kuma a rana ta biyu washe gari kenan, ranar 15 ga watan Agusta, wasu ƙarin kwamandoji guda biyu sun miƙa wuya suma tare da mayakansu guda huɗu da iyalansu guda 24. Su ma duk sun miƙa wuya tare da bindigogi ƙirar AK-47 guda biyu da alburusai guda 99 da kuma ƙananan rediyo na transistor guda biyu da wayoyin salula guda uku da kuɗi da suka kai naira 213,800 da sauran kayayyakin amfanin yau da kullum.
Dangane da yadda aka yi 'yan Boko Haram ɗin ke ta miƙa wuya kuwa, hafsan sojan ya ce hakan ya biyo bayan dole ƙanwar naƙi ce.
A sakamakon ƙaruwan ayyukan da muke gabatarwa da kuma ƙarancin kayan masarufi a maɓoyar 'yan Boko Haram, wannan ta sanya da yawa cikin 'yan Boko Haram suke ta miƙa wuya.
Rundunar haɗin gwiwar ta ƙasashe huɗu da ke maƙwabtaka da tafkin na Chadi dai tana ta karkanta kira ga ragowar mayaƙan na Boko Haram da su bi sahu su ma, in ji Laftanar Kanar Abubakar Abdullahi.
Kamar yadda muke gani, wannan tashin hankali da aka daɗe ana yi ya kusa kawo ƙarshe. Don haka ne muke kira ga Da su waɗannan mayaƙa da suke ɓoye a tsibiran wannan tafki da su fito su rungumi zaman lafiya, domin zaman lafiya shine kaɗai zai kai su da tudun na tsira. Sannan kuma mu a matsayinmu na soji za mu ci gaba da gudanar da ayyukanmu domin samar da zaman lafiya da yalwar arziki a wannan yanki kamar yadda doka ta ba mu umarni.
Yayin da wannan runduna ke ƙarfafa ragowar 'yan Boko Haram gwiwar tuba da miƙa wuya, wani babban abin la'akari da masu sharhi kan sha'anin tsaro ke tsokaci kansa a nan shine ya zama wajibi a ƙara nazari domin yin garan bawul game da batun yadda ake karɓar tubabbin, da yadda ake killace su, da yadda ake kyautata tunaninsu da yanayin rayuwarsu, da kuma yadda ake sake mayar da su cikin al'umma. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To domin ƙarin bayani mun wallafa wannan labari a shafinmu na intanet bbchausa.com. Da kuma haka agogo ya kawo mu ƙarfe 7 ne saura kwata a yankin tafkin Chadin da Najeriya har ma da Jamhuriyar Nijar da kuma Jamhuriyar Kamaru. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Badriya Tijjani Kalarawi. To a gaba a cikin shirin za mu je ƙasar Saudiya inda ake takaddama kan kashe waɗansu 'yan Habasha da ake zargin masu gadin iyaka na Saudiyar da aikatawa. To madalla, yayin da wasu ƙasashe a duniya kamar su Algeria da Mali da kuma Burkina Faso da dai sauransu ke goyon bayan sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar game da juyin mulkin da suka yi, a ɓangare guda kuma wani ɓangaren kuma wasu ƙasashe da ƙungiyoyi na kira da a mayar da wato sojojin ƙasar saniyar ware. Wannan dai na zuwa ne yayin da ƙungiyar tarayyar Afirka ta dakatar da Nijar daga ƙungiyar baya ga jerin takunkuman ECOWAS da na ƙasashen yammaci da aka ƙaƙabawa ƙasar. Abdu Halilu ya tuntuɓi Ambasada Suleiman Dahiru, tsohon jakadan Najeriya a Sudan ta Kudu, kan yadda yake kallon wannan mataki.
Wannan an riga an mai da Nijar saniyar ware, ba za su iya mu'amala da ƙungiyar haɗa kan Afirka da kuma ECOWAS ba, wanda kuma ba daɗi zai kawo musu ba. Tun ba ma takunkumin karya arziki da aka ɗora musu da kuma wuta da aka kashe musu daga Najeriya. Wa'annan abubuwan ba wasu wa'annan sojoji ne za su ji jiki ba, su talakan na Nijar su ne za su ji jiki. Don takunkumi bai taba wani tasiri akan masu mulki ba, akan talaka ne. Don haka ni a gani na su waɗannan sojojin su yi tunani cewa in sun ƙwace mulki saboda mutanen Nijar ne, bai kamata su yi zama sanadin masifa na tattalin arziki da mutanen Nijar za su shiga ba. Da ya kamata su san yadda za a gyara wannan abun, ko da ma suna so su ɗan jima akan mulki, amma bai kyautu su ce wai shekara 3 da suka yi magana a kai ba. Ai mun gani a Najeriya, Janar Abdulsalami Abubakar wata 11 ɗauka, kuma ya yi komi da komi cikin waɗannan watanni 11. Su sojojin Nijar me yasa ba za su ce a wata 6, shekara 1, gyare-gyaren da suke so su yi za su yi su mai da mulki halin farin hula? In suka yi haka ni ina gani za a ɗan sassauta musu, amma a shekara 3 da suka ɗauka ba za a sassauta musu ba.
Kamar wane tasiri ne shi wannan kiraye-kiraye na amai da ƙasar saniyar ware zaye?
Talakan Nijar shine zai shiga cikin wahala, don yanzu an rufe borders, kayan abinci, kayan magunguna da sauransu duk ba su shiga cikin Nijar. Wa'annan abubuwan masifa ne zai kawo wa talakan Nijar, ba wa'annan sojoji ba, don wa'annan sojojin duk abin da suke buƙata za su samu daga Burkina Faso, za su samu daga Gini, za su samu daga Mali, za su samu daga Chad, za su samu ma daga Algeria. Ya kamata su su yi dogon tunani, in dai sun ƙwace mulki don saboda jama'an Nijar ne, bai kamata kuma su sa mutanen Nijar cikin wani masifa ba.
A cikin wannan yanayi da ake ciki, me ya kamata a ce ɓangarorin sojojin da kuma masu kiraye-kiraye da a maida ƙasar saniyar ware sun yi?
Abun akwai ɗaure kai.
Su waɗannan sojojin suna bakin ganga. Kuna cewa a sasanta, amma kuma kuna cewa za ku yi shekara 3 kuna mulki. Kuna cewa za ku yi gurfanar da Mohamed Bazoum a kotu don ya ci zarafin Nijar. Waɗannan abubuwan duba abubuwa ne da zai sa ƙasashen waje su laminci abubuwan da sojojin nan suke yi ba. Sannan kuma yadda ma suke ingiza talaka su zo suna zanga-zanga cewa suna son wannan gwamnati, ni a gani na bai kamata gwamnatin soja tana ingiza mutane su zo suna zanga-zanga wai don a mara musu baya ba. Bayan an san dole ne suke ake sa waɗannan talakawan suke waɗannan abubuwan.
Ambasada Suleiman Dahir kenan, tsohon jakadan Najeriya a Sudan ta Kudu. Tun muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. A Najeriya, gwamnatin ƙasar ta ce ta fara samar da motoci masu amfani da lantarki da kuma masu amfani da iskar gas na CNG a wani mataki na rage wa 'yan ƙasar raɗaɗin janye tallafin mai da ya haifar da tsadar man fetur. Hukumar bunƙasa fasahar ƙera motoci a Najeriya, wato NADDC, ta ce tana ƙoƙarin samar da cibiyoyin sauya motoci masu amfani da fetur zuwa iskar gas a sassan ƙasar. Haruna Ibrahim Kakangi ya tattauna da shugaban hukumar Jelani Aliyu, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi masa.
Kuma yadda muka sani, kuɗin fetur sun yi sama. Ita motar da ke aiki da lantarki za ka kashe tun kashi 1 a cikin kashi 5 na kuɗin da za ka kashe ma motar da ke aiki da fetur. A gwamnatin tarayya, wannan yunkurin shi ne na ganin cewa an samar da yawan wannan motocin sassa daban-daban na cikin wannan ƙasar. Mu kuma a hukumar tamu NADDC, tun ba yau ba muka fara wannan yunkuri. Shi yasa aka samar da kamfanin da sun riga sun fara yin irin wannan motoci, wanda ke wannan motocin da ke aiki da lantarki, na ganin cewa an ci gaba da samar da irin wannan motocin masu yawa, wato ana yin su a dubbai, ya zamanto za a same su a kowane sashe na wannan ƙasa.
Ina aka kwana game da samar da motoci masu amfani da man gas na CNG?
Wato sunan motocin a yanzu haka na yin su a Najeriya, motocin masu aiki da CNG. Ki ana ga an fara irin wannan motocin, kuma ana yunkurin taimaka ma wasu kamfuna su ma su fara yin irin wannan motocin a nan cikin Najeriya.
To kamar a yanzu haka idan mutum yana buƙata akwai su kenan, zai iya siya?
Kwarai, ƙwarai su kasa.
To amma baka ganin kamar za a ce sai da lokacin buƙatar su ta taso aka zo aka fara wannan magana, kamata ya a ce an yi tuntuni, ba ku yi latti ba?
Ba ya latti ba. Waton shi tsarin tafiyar da abubuwa da tsarin kimiyya ana bin shi ne ta hanyar da tafi dacewa a tabbatar da an same shi yadda zai tasiri sosai ga jama'a a ko'ina cikin ƙasa. Haɓaka yin motoci a Najeriya, ba yau muka fara wannan yunkurin na samar da motoci masu aiki da lantarki ba. A wannan dagewar da aka samu yanzu ta zo a lokaci na daidai da zai ba da damar a samar da hanyoyin tafiya waɗanda ba za su tilasta mutane kashe kuɗi da yawa ba.
Amma idan kana batun cewa an fara samar da su, sai a ga cewa a ɗaiɗaikun wurare ne, don mutane ƙalilan ne a Najeriya za su ce maka gashi sun ga mota mai amfani da lantarki.
Kwarai, yanzu ko Amerika ka je, su ma akwai lokacin da ba su da su. Aka yi yunkuri, yanzu ana Nana da samun su. So wannan abin da muke a Najeriya ya zo daidai da abubuwan da duniya ke ciki.
Jelani Aliyu kenan, shugaban hukumar fasahar kera motoci a Najeriya. To ana zargin jami'an tsaron kan iyakar Saudiya sun kashe ɗaruruwan 'yan Habasha wanda ke ƙoƙarin tsallakawa ƙasar daga Yemen saboda matsin tattalin arziki. Wannan dai na cikin rahoton da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch ta fitar. Ƙungiyar kuma ta shafe watanni tana tattara shaidar da za ta tabbatar da binciken kan wata tawagar masu bincike ta Majalisar Ɗinkin Duniya a bara. Ga fasarar rahoton wakilinmu na harkokin diplomasiya Paul Adams.
A gangaren tsaunin arewacin Yemen, masu hijira ne akan hanyar su. Dogon jerin gwanon mutane maza da mata, kuma mafi yawan su 'yan ƙasar Habasha, Akan hanyar su ta zuwa makwabciya Saudiya don gujewa talauci da yaƙi a gida da kuma neman tsira da rai. Wasu daga ciki na amfani da wayoyinsu wajen naɗar bidiyon yadda tafiyar tasu ke gudana. Shin gwamnatocin ƙasashen duniya na kallo kuwa? Tambayar da wani ya yi kenan. Karar harbin bindiga ke tashi daga kan tsaunukan da kuma gangaren su. Wannan tafiya ce mai hatsarin gaske. Sun kusa kaiwa kan iyakar, kuma nan wata mata ce aka ɗauko. Ku kula da kafarta, kada ku ajiye ta a ƙasa, in ji ɗaya daga cikin mutanen da suka ɗauko ta. Babu dai hakikanin bayani na yadda ta samu wannan rauni da take fama da shi. Amma idan kai hira da wani daga cikin matafiyan nan, za su bayyana maka labarai masu matuƙar ban tsoro da sosa rai.
An harbe mu kuma an nakaɗa mana duka a kan iyakar Saudiya. Kuma mutanen da suka duke mu 'yan Saudiya ne, suna sanye da kakin sojin Saudiya.
Wani mutum da muka kira Ibsa ya bayyana abubuwan ban tsoro da suka fuskanta cikin dare akan iyakar. Har yanzu yana zaune a Yemen, don haka baya so a faɗi sunansa na gaskiya.
Sun nakaɗa mana duka, sun kashe wasu kuma sun kai waɗanda suka tsira asibiti. An bar gawawwakin waɗanda aka kashe jibge a ƙasa. Ni kaɗai na tsira. Sun kai ni wani asibiti inda aka cire harsashin da ke jikina. An harbe ni a tsakanin cinyoyina, kuma yanzu haka ƙafafuna sun shanye, ba zan ma iya tafiya ba. A lokacin da abin ya faru, na ɗauka mutuwa zan yi.
A cikin shekaru 2, irin wannan labari ya zama ruwan dare. Duniya bata ankara da irin abin da ke faruwa ba, wataƙila saboda an gaji da jin labarin yaƙin Yemen da tsananin yunwar da ya jefa jama'a. Kila lamarin zai canza a yanzu.
Mu a Human Rights Watch, abin da muka tattara kisar gilla ce mai tarin yawa.
Nadia Hardman ita ce jagorar waɗanda suka haɗa wannan rahoto.
Jami'an tsaron kan iyakar Saudiyya sun harba manyan makamai kan masu neman mafakar siyasa a kan iyakar ƙasar da Yemen. Mafi yawan mutanen sun faɗa mana cewa mata da ƙananan yara ne suka fi yawa a cikin tafiyarsu, kuma sun yi min bayanin yanayin wajen da lamarin ya faru, wanda suka ce ya yi kama da dandalin kisa, saboda yadda gawarwaki suka cika wajen. Muna ganin da gangan aka tsara aikata wannan kisan, kuma kisan ya kai laifin da ya kamata a sanya a jerin keta haddin bil'adama.
Yi mana bayanin irin abubuwan da kuka gani a cikin bidiyon da kuka tattara.
Bidiyo ne masu matuƙar tayar da hankali, kuma har yanzu muryoyin mutanen da suka yi magana suna ci gaba da yawo a ƙwaƙwalwata. Mafi yawansu suna takaicin yadda mutanen da suka fara tafiyar nan tare da su suka mutu a gabansu ana cikin tafiya, ko kuma suka gudu suka bar su don tsira da tasu rayuwar.
Wanda suka tsira sun nuna halin tsananin damuwa da tashin hankali da suka shiga. Wata matashiya da za mu kira Zara ta gaza tsayuwa da kyau a lokacin da take ba mu labarin abin da ya faru a kan iyakar.
በእግር ሄዳችሁና ምንድን ነው የደረሰባችሁ?
Ta ce shekarar ta 18, amma ta yi kama da wadda bata kai hakan ba. Tafiyar da ta yi don neman tsallakewa daga Yemen ta kare da harbin bindiga bayan kusan fan 2,000 da ta biya ko dai kuɗin fansa ko kuma cin hanci.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar, to sai kuma labarin wasanni a taƙaice ga Ibrahim Yusuf Muhammad.
Tsohon ɗan wasan Manchester United Gary Neville ya bayyana rashin jin daɗin sa kan yadda ƙungiyar ta gudanar da bincike kan Mason Greenwood. Greenwood mai shekaru 21 zai bar kulob ɗin ne bisa yarjejeniya tsakaninsa da ƙungiyar bayan wani bincike na cikin gida da aka gudanar cikin watanni 6. Hakan ya biyo bayan tuhume-tuhumen da aka yi wa ɗan wasan da suka hada da yunƙurin yin fyaɗe da kuma cin zarafi a watan Fabrairu. Amma ana ganin cewa Manchester United ta ɗauki matakin da ya dace kan Greenwood. Bari mu ji daga Abba Ismail, masani kan harkar ƙwallon ƙafa.
Ina ganin matakin da Manchester United ta ɗauka akan ɗan wasa Mason Greenwood na rabuwa da shi mataki ne wanda su ma babu yanda za su yi da wannan lamari, domin waɗanda suke sa hannun jari, kamfanonuwa da ma ragowar a shiyoyi da suke sa hannun jarinsu a cikin wannan ƙungiya, wasu daga ciki kusan su suka fi takurawa ita Manchester United din wajen ganin ta rabu da shi. Kuma ina ganin Manchester United gaskiya ba lallai ta iya riƙe wani ɗan wasa kuma ta iya rasa wancan makudan kuɗaɗen da take iya samu ba.
An samu labarin cewa Bayern Munich da Liverpool duk sun nuna sha'awar ɗaukar ɗan wasan tsakiyar Manchester City Kalvin Phillips. Phillips ya koma City ne daga Leeds United a bazarar da ta gabata kan kuɗi fan miliyan 45, amma an takaita shi zuwa wasanni 21 kacal da ƙasa da mintuna 600 na taka leda a cikin watanni 12 da suka gabata. Duk da irin gwagwarmayar da ya sha, dan wasan mai shekara 27 ya dage a farkon wannan bazaran cewa yana son ya ci gaba da yin gwagwarmaya don tabbatar da matsayinsa a club din. An naɗa tsohon dan wasan Faransa Thierry Henry kocin 'yan ƙasa da shekaru 21 a ƙasar kan kwantaragin shekaru 2. Sai kuma mu karkare da fagen wasan tennis, inda 'yar wasan ƙasar Burtaniya Harriet Dart ke ci gaba da harin neman shiga gasar US Open na wannan shekaran, inda ta doke 'yar ƙasar Faransa Chloe Paquet da ci 3-6, 6-4, 6-1 a zagayen farko na wasannin share fage na neman cancantar shiga gasar wanda za a fara a New York ranar Litinin.
Madalla, a gaida wato Ibrahim Yusuf Muhammad da zai sake dawowa a hantsi da labarin wasannin. A gaida Raliya Zubairu da ta haɗa shirin da kuma Lawal Nu Suleiman da ya haɗa mana sauti. Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kasancewa da kunan da minti 30 da yardar Allah a cikin shirin hantsi. Sai an jima.